To masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barka da warhaka. Kuma a halin yanzu, har yanzu dai muna cikin kasuwar Fanteka, a inda muke cikin masana'antar da ake kera tukunya. Kuma a tare da ni akwai shugaban wannan masana'anta kamar yadda kuke kallo. Za mu so mu ji sunan ka kai tsaye.
To, salamu alaikum. Da farko dai sunana Modibo Isa Baban Alhaji.
Na'am. To Malam Modibo, gashi mun shigo wannan masana'anta taka kuma mun ga yadda kuke gudanar da wannan kere-kere na tukunya, tun daga ita kanta tukunyan har marfinta har kafafunta.
Haka yake.
To zan tambayan farko da zan fara yi shine, shigowar mu nan sai na ga an fara yin wani daɓe, wato wani shimfiɗa na ƙasa, wanda shine kuka fara kafin komai.
To Wannan shine foundation kenan.
Shi menene wannan?
Kamar in za ka yi gini, dole sai ka yi foundation. Sannan ka ɗaura.
Sai ka ɗora ginin.
To wannan daɓen da ka ga an yi shine farko, kamar foundation kenan. Sai a zo a cika wannan measurement din, a kifa shi a kai. Yawwa.
Na'am, to akwai wani ɓarin tukunya da na gani kun an raba shi biyu, wanda kuke haɗe shi kusa a ƙasa cikin daga kun daddaka da taɓarya. Menene amfanin wannan tukunyar da kuma shi taɓarya?
To shi wannan tukunya da kaga an ɓare shi haka yake, measurement ne. Idan aka ɓare shi, sai a sa mai wani abu kamar langa-langa ne, belt haka ne, sai a daure. In aka daure ta, sai a cika ta da ƙasa, a daka da turmi. Ka gane ko? So wannan foundation din da ake daura ta akai, in aka daura ta akai, sai a ɗauko katako kamar yadda kuka gani, a sa wannan gefe, a sa wannan gefe, a zuba ƙasa, a daka. Ka gane ko? Yawwa.
To akwai wani abu da na kun tsitsira kamar shine ma'ana kafan tukunyan kenan ko?
Bacin an gama sa kasan na farko kenan. So in aka zo tsakiya na biyu, shine zaka sa wannan kafafuwa. So in ka sa kafafuwan nan, in bacin an zuba, zai baka ramuka ai guda uku. To za ka ga wannan su ne kafafuwa da idan ya cika, za ka kafafuwan nan sun dago haka. To yayi kai geji kenan, sai ka bar shi haka.
Na'am. To akwai ƙasa da na gani, ita wannan ƙasa, shin wannan ƙasa na ganta da danko, ƙasa ce yadda kowane ƙasa yake ko a'a ita wata ƙasa ne daban wanda ake wannan aiki da ita?
A Gaskiya lamari, wannan ba kowane ƙasa ba ne zaka ɗebo ka ce zaka yi tukunya da shi ba. Saboda na farko, wannan ƙasar da ya Arifa Kaduna ma muke zuwa mu je mu ɗebo shi na musamman, kuma sai an haka na ƙasa fa, na ƙasa sosai.
Mai danko.
Mai danko. Idan ba ta da danko, saboda ana daka, duk dakan da zaka yi ba za su kama juna ba. Kana kamar yashi take, kana duk dakan da zaka yi ba za ta kama ba.
Za ta manne ba ta haɗe.
In ka ce zaka daga, za ka rushewa za ta yi. Kaga mai danko ake buƙata.
Tabbas. To akwai taɓarya da na gani, cokali, cebur da kuma fatanya. Su kuma menene amfanin su a wannan
To da farko kaga bari mu zo kan fatanya. Fatanyan nan ita ce ake sa a noma ƙasan da shi. In akwai zafi, za ga zafin zai ragu, sai a shiga a aiki. Na biyu kuma tabarya, bacin an ɗaura wannan measurement din, an zuba ƙasa a ciki, ita ce za ta daka wannan abun inda za ta ƙasan zai riƙe juna da kyau. Ka gane ko?
Duka su haɗe.
Duk za su haɗe Sai na uku, cokali ko?
waje guda.
Cokali, bacin ka gama ka buɗe tukunyan, shine za ka yi dressing ɗin shi da shi. Ka yi dressing ya ɗan karkace, sai ka ɗan sa cokalin nan ka ɗan gyara.
Ma'ana ka tattaɓa shi inda ya ɗan bauɗe.
Ka gane ko?
Na'am.
Yawwa.
To baya ga wannan, na ga an shiga an ɗebo wani ruwa kamar ruwan ƙarfe ne ko ruwan dalma ne ba zan Ruwan dalma kenan?
Ruwan aluminium ne. Aluminium, eh, dalman, eh.
Eh, shine kuke dafawa, aka ba shi wuta, sai a zo a tsiyaya shi a sama.
To shi kaga inda muke amfani, idan aka sa aluminium din a wuta ya narke, so ana dan bashi dan lokaci ne yayi ja. Idan yayi ja, sai ka ɗebo da wannan koko kenan da ka gani. To in ka ɗebo da shi, sai ka zo ka zuba shi cikin wannan rami. Zai circulating gaba ɗaya. Ka gane? Sai ya sauka. In ya sauka gaba ɗaya, ka gane, ya ji har can ƙasa. To wai abin da zai baka abin nan alaman cewa ya cika, wannan kafafuwan nan. Ka gane ko?
Eh, wannan guda uku.
Guda uku nan. Da ka ga ruwan ƙarfe ya leko gurin nan, to ya cika, sai ka bar shi haka.
Na'am. To kukan yi misali aiki na wannan tukunya da ita wannan ƙasa kamar so nawa akalla?
A gaskiya lamari, ba zan iya ce ma ko so nawa. Wannan ƙasa da kake gani, za mu iya yin wata 6, wata 5 muna amfani da shi.
Kuna aiki da ita?
Eh, muna aiki da ita. A kullum kullum in za mu yi aiki da shi, sai mun kai wata 5 ko 6 muna amfani da shi.
Za ku yi akalla tukunya kamar guda nawa?
A wuni koko?
Ai, a wuni.
Eh, a wuni muna samun kamar guda 10. Namba 50 ɗin nan. Muna iya samun kamar guda 10 a wuni ɗaya.
Yanzu ka ce namban 50, tukunyan kowace na da namban ta kenan?
Kowace da nambanta. Akwai tun daga namba 1 har zuwa namba 60. Akwai lamba 1, akwai lamba 2, akwai lamba 3, akwai lamba 4, akwai lamba 5, akwai 6. Daga 6 kuma sai 8.
Sai takwas.
Daga 8 kuma sai 10, sai 12, sai 15, sai namba 20, sai 30, 40, 50, shine namba 60, shine ƙarshe.
Shine ƙarshe, shine wannan babban da muka tarar kuna yi kenan.
Shine wannan babban da kuka tarar muna yi.
Na'am. To.
Kamar misali baya ga tukunya, da me da me kuke yi?
Eh, gaskiya.
Akwai wani abu da kuke masa?
Akwai abubuwa da dama da muke yi. Muna yin tanda na waina da kujera na zama da wasu abubuwa da na gate gate haka, design na gidaje wanda za ga an sa burglary a katanga. To duk yawanci wannan design din da kake gani duk mu muke yin su, na aluminium ne, da gate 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 haka da za ka gani duka muna yi. Sannan kuma wasu abubuwa part na wasu motoci da sauransu duka akan kawo mana, muna kera wani irin shi.
Na'am. To bayan kun zuba ruwan dalma, na ga akwai wani ruwa da ka ɗebo a kofi ka zuba shi. Ruwan sanyi ne wannan?
Kenan, ruwan sanyi ne wannan. Saboda ana bukatan a zuba wannan ruwa, in aka zuba wannan ruwa so da wuri kenan zaka zai dan zai sha. Idan wannan guntun yankan nan ya bushe, so sai ka zo ka dan bubbude su, shikenan.
Na'am. To shi wannan ruwan da ake zubawa yana da adadi ne ko dai kawai kuna zubawa ne?
Yana da adadi. Idan adadin ya in kana zubawa kana zubawa, tun yana ba da alamun coin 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 ɗin nan har zaka ga ya zo ya bari.
Ya bari.
Yawwa, in ya bari shikenan, sai ka shikenan ya riga ya bushe kenan, ko da ka daga kafan ba zai karye ba.
Na'am. To baya ga wannan, yanzu kamar matasa nawa ne kake da su a wannan masana'anta naka wanda suke koyon wannan sana'a?
Akalla gaskiya muna da matasa sun kai mutum 15 a nan, wasu ba su zo ba ne dai. To can baya dai gaskiya lamarin mun yaye mutum ya kai 10. Yara sun kai 10 wayanda suka buɗe rumfunan su suna aiki, suna cin gashin Eh.
Yanzu na cin gashin kansu. Na'am. To ka kai kamar kimanin shekara na a wannan sana'a?
To ni gaskiya lamari tun ina ƙarami babana na gaji wannan sana'a a wurin shi ne. To shi yana kawo mu kasuwan dai a haka, mu je makaranta mu dawo mu zo muna dan koya haka dai a haka dai har muka taso cikin wannan sana'a. Akalla dai yanzu mun samu shekara sama da 30 muna cikin wannan harka.
Na'am. Lallai ka jima. To duba ga cewa akwai masu amfana a wannan masana'anta naka, na san a masu kallon mu akwai matasa na gida waɗanda za ka iya ba su shawara domin sun ganin sun amfana da irin wannan sana'a da kuke yi, da kuma kira gare su musamman wani me ya kamata matashi ya yi domin ganin ya dogara da kansa?
Gaskiya ne. To da farko shawaran da zan ba wa matasa a kullum, shawaran da nake ba matasa, matashi kar ka zo ka zauna zaman kashe wando, bai da amfani gare ka. Yau kana so ka sa sabon kaya ko sabon wando ko riga, yana da kyau ka tashi ka nemi sana'a kowace iri ce, in dai ba ya saba ma shari'a ba ne, ka zo ka yi shi ka samu kwabon ka, ka je ka biya ma kanka bukatu.
Rufin asiri.
Matasan nan dai ka gan su nan da yawa, ga suna a nan, kaga suna neman sana'a. Akalla dai mutum ya tashi ya samu 1,000, wani ya samu 2,000, wani har 3,000 za a bashi. Kaga zai iya taimakan kanshi, ya je ya taimaki iyayen shi.
Har ya taimaki wani, na'am.
Yawwa. Haka yake.
Na'am. To daga ƙarshe wani kira za ka yi ga su kansu hukumomi domin ganin cewa sun tallafi matasa a wannan fanni?
To Alhamdulillah. To kullum irin wannan fira in muka yi shi haka mukan ja hankalin gwamnati, saboda mu taimakon gwamnati ma muke yi, saboda wayannan matasan da kake gani ga suna suna ta yawo gararan ba a cikin akan tituna, mu mukan jawo su su zo su koyi sana'a. Wannan kaga taimakon gwamnati ne.
Sosai kam.
Ko ba gaskiya ba?
Sosai kam.
Idan aka bar su akan tituna suna ta gararan ba, kaga wannan barazana ce ga gwamnati.
Sosai kam.
To mu muna jawo su ne da yawan su, wasu mukan jawo su su zo su koyi sana'a saboda mai su bar zaman banza, su zo su amfana da wannan harka. Eh.
To muna godiya sosai.
To, alhamdulillah.
A masu kallon mu a daidai wannan lokacin, kun ga yadda muka zanta da shi shugaba na wannan fanni inda ake kere-keren tukwane da kuma marafunsu da sauransu da tanda da waɗansu abubuwan kamar yadda kuka ji ya zayyana da bakin shi. Da fatan matasa za ku amfana da wannan bayanai da ya yi mana da kuma kira da ya yi muku akan cewa a tashi a nemi sana'a domin dogaro da kai. A madadin wanda ya ɗauki wannan kyamara da kuma shi kan shi ciyaman na wannan aiki, kamar yadda ka faɗi sunanka?
Sunana Modibo Isa Baban Alhaji.
Modibo Isa Baban Alhaji.
Yawwa.
Sai kuma shi mai ɗaukan hotuna wato Muhammad Ibrahim MKI da kuma darakta na da ke gefe wato Haruna M Gidaje. Ni da na gabatar, Yusuf Jibril Zizo, Hausa Bakwai TV, nake cewa mu zama lafiya.